Sannan matsala ta biyu ita ce wannan magana da ake akan fitnatul qabr, a ina take ne? Wannan al'amari duka zai faru ne yayin da aka yi abin da Allah ya ce thumma amatahu fa akbara. Kowane mutum Allah zai kashe shi kuma Allah zai binne shi a cikin kabari, sawa'un kabari na ƙasa ko kabari na wani wurin daban, ko a cikin kifi ko a cikin wani wata dabbar da ta cinye ka, ko a cikin gida, ko a motar da ka ƙone inda ba a samu gawarka ba, ko kuma a cikin iska ta yi wato wance kali da kai, ko ma a ina ka tafi dai fa akbarhu, an ɓoye ka. Da ana rayuwa da kai a tsaye akan duniya, kuna tafiya tare da mutane, ku je ku dawo, za su je ba kai kuma za su dawo ba kai, za su kwanta ba kai kuma za su tashi ba kai. Kana can fa akbarahu, Allah ya ɓoye ka, an daina ganin ka. Idan aka yi fa akbarahu, ka shiga cikin inda waɗannan hadisai za su yi aiki a kanka. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, kuma hadisin da Albani ya inganta shi, daga Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi. Suka ce duk lokacin da Uthman aka je aka binne mamaci a cikin kabari, idan ya je makabarta sai a ga yana kuka mai tsanani yana kallon kabari. Aka ce da shi, kana jin ayoyin da suke magana akan wuta da aljanna, baka tsananta kuka ba sai akan kabari? Ai ba a riga an je kiyama ba. Sai ce ayya, ba ku fahimta ba ne. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal, ai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ya ce ai kabari shine farkon matakin matakan ranar kiyama, matakan tashin matakan lahira. Duk wanda ya tsallake wannan ai zai ci na gaba ne, wanda ya faɗi a nan kuma ya faɗi a na gaba. Don haka a wannan wurin ne ake gane ina ne makomarka. Don haka ba can ba ne damuwar, nan kusa shine wanda gobe gobe zaka je. Wancan sai an je goben kiyama, wannan kuma goben nan duniya ne. A nan zaka san inda zaka je, ce nan ne asalin abin tsoron. Yace ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ja minhu, idan mutum ya tsira daga abin da ke cikin kabari, ya ce fama ba'dahu aisaru minhu, duk abin da zai zo daga baya ya fi sauƙi akan na cikin kabari. Wa in lam yanju, idan kuma mutum bai tsira daga na kabari ba, fama ba'dahu ashaddu minhu, abin da zai zo a baya ya fi tsanani akan abin da ya gani a kabarin. Qala, ya ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu manzaran qattu illa wal qabru afdha'u minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba ganin abun tsoro da ya kai kabari abun tsoro ga dan adam ba. Babu wani abun da ya kamata ya firgitar da dan adam da dan adam ya taba gani a duniya kamar kabari. In dai kana da hankali, kaga an kwaye ƙasa an tona abin da bai wuce 'yan mitoci kaɗan ba, a ce an danne mutum an rufe, kowa ya watse an ci gaba da harkokinsa. Duk waɗanda aka kai su a can ba wanda ya taɓa jin labarin wata wainar ake tonawa a can tare da su. Kuma kai ma wata rana za a yi haka da kai. Idan kana da hankali akwai abun tsoron da ya wuce wannan? Abdullahi ibn Mubarak a cikin littafinsa na Az-Zuhud ya ruwaito daga sahabin nan Abu Umama Al-Bahili, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana wa'azi wa mutane ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, asbahtum wa amsaytum fi manzil taktasimuna fihi alhasanati was sayyi'at. Kuna kwana kuna tashi a gidajenku, a nan kuke yin mai kyau kuke yin mummuna, kuna ta harkokinku na duniya. Yace wa tushikuna an tad'anu minhu ila manzilin akhar, saura kaɗan ku kai wani gidan ba irin na nan ba. Nan ka saba shiga ta ƙofa, can ba ta ƙofa za ka shiga ba. Nan ka saba shiga da gangan jikinka, nan za a shigar da kai ta kataka ne. Ya ce wannan wurin da za a kawo ku shine cikin kabari, baitul wahda, gidan kadaici, kai kaɗanka za ka zauna. Wa baitul zulma, gidan duhu, idan ka shiga ciki an rufe haske kenan baka sake ganinsa. Wa baitul dud, gidan tsutsotsi, su ne abokan zamanka.
Wa baitu dhiq, gidan kunci, ba maganan sauƙi, ba maganan matashi, ba maganan shimfiɗi, ba maganan a ce a ɗan ƙara buɗawa, kana so ka ɗan juya ka canza kwanciya. In kai wannan kwanciyar haka zaka kwanta ila yawmil qiyamati, illa ma wasa Allah, sai dai wanda Allah ya buɗa masa yalwata masa gwargwadon abin da ya je da shi. Thumma tantaqiluna minhu ila mawatin yawmil qiyama. Wannan kwanciyan kuma ba nan ne ƙarshe ba, daga nan an tashi kuma sai a koma farfajiyar kiyama. Ina sauƙi a nan? Mas'ala ta gaba ita ce, su wane ne masu aikin tambayar? Hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi, Albani ya hassana shi daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qubira al-mayyit, idan aka binne mamaci, atahu malakan, waɗansu mala'iku guda biyu za su zo gare shi, aswadan, baƙaƙe na launin fatarsu, azraqan, kuma shuɗi launin idonsu. Yuqalu li ahadihim al-munkar, ɗayan sunansa al-munkar, walil akharin nakir, ɗayan sunansa an-nakir. Fa yaqulani, sai su yi masa tambaya su ce da shi, ma taqulu fi hadha rajul, me zaka ce akan wannan mutum? A nuna masa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya amsa idan ya cancanci amsa, sai mutum ya faɗi idan ya cancanci faɗi. Waɗannan da za su zo su ne masu yin tambaya. Idan mutum ya ci tambaya sai a zo mataki na gaba, za mu zo mu je. Idan mutum bai ci tambaya ba sai su tafi, sai a aiko wani mala'ikar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a halicce shi na musamman saboda wannan mutum ne. Mala'ika ne kurma kuma makaho. Kurma ne saboda idan yana ihu kar ya ji, makaho ne saboda kar ya gan shi ya ji tausayinsa, kuma kar ya ce wannan ɗan ƙaramin yana riƙe da guduma. Wallahi wannan in ji manzan Allah ne, ba wasa a cikinsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zai zo ya tsaya a kansa tun da ya faɗi a jarabawa, su aikinsu sun gama, shi kuma wannan sai ce ina ce ka faɗi a jarabawa. Yana zuwa shi aikinsa duka ne, zai ɗaga wannan gudumar ya dake shi taka ta yadda sai ya zama ƙasa saboda tsabar duka. Ya ce wannan dukar idan ya yi, duk wata halitta in banda ɗan adam da aljan sai ta ji ƙararsa. Duk wata halitta sai ta ji ƙarar wannan mutum lokacin da yake fashewa, yake dagargajewa saboda tsabar duka. Shi mala'ikan da yake dukan shi bai ma ji ƙaran ba, shi da ya iya seti ta ina ne, kamar magnet ne, daidai inda mutumin yake a daidai nan ne Allah zai seta gudumar ta daka. Kuma shi bai ji ihunsa ba, bai ji ƙaransa ba, bai kuma ji ƙarar guduman ba. Sannan shi dama bai da ido, don haka baya gani, ballantana ya ji tausayi. Mala'ika ne ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ce sane da uzzabaniya, ɗaya daga cikin zabaniyawa, aikinsa kenan. Yana yin haka sai Allah ya ce mutumin ya dawo, ba zai tafi ba, ka fashe to ka dawo. Sai sake dawowa. Shi ko mala'ikan dama alaƙar gudumarsa da wannan mutum ne in dai yana nan, sai sake ɗagawa, sai sake duka. Inna hadha lahuwal qasasul haq. Wa za a tambaya? Wanda za a tambaya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kubira al mayyit, idan mamaci ya mutu. Don haka dukkanmu muna ciki. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, dukkanmu mayyitun, kuma dukkanmu sai an yi mana wannan tambaya, kuma dukkanmu sai mun ci wannan jarabawar ko kuma mun faɗi, ɗayan biyu ne, ba a yin na uku. Ba maganan carry over, ba maganan spill over, ba maganan receipt ce za mu je mu dawo a wurin, ko ka ci ko ka faɗi. Kuma ba maganan mutum ya ci wani average, a kawai ka ci ko ka faɗi, pass fail. Sai dai kawai illa ma rahima rabbi, sai dai kawai wanda Allah ya ga dama ban da su. Ma ji su wane ne kaɗai waɗanda ba sa cikin waɗannan.